أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke sauraron mu a manhaja ta zamani a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ɗana Abbas, ka san sha'anin duniya, ake cewa dukkan mutumin da ya fi ka ma'amala da al'umma to ya fi ka cin ribar duniya, haka kuma ya fi ka cin ribar lahira. Babu shakka na kai wa mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ziyara ta barka da sallah a matsayinsa na babban basarake a jihar Adamawa, a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa a da, a matsayinsa kuma na wannan ya nemi shugabancin Najeriya kusan har sau uku. Babu shakka ya zama uba, ya zama shugaba. Wannan ita ce na je na kai masa barka da sallah, da fatan ya yi sallah lafiya tare da iyalinsa da sauran 'yan uwansa da abokanan arziki da masarautar jihar Adamawa. To mutane ka san da yawa za su yi wannan fassara daban. Ana cewa Atiku yana cikin PDP, wanda kuma yana cikin APC. Amma kada mutane su mance, APC ai ta Atiku ce. Ni ne nan ban taɓa yin PDP ba, amma Atiku ya yi APC, wanda har sun tsaya da mai girma shugaban ƙasa tsoho Muhammadu Buhari takara. Wanda Allah ya ba mai girma Buhari nasara ya zama shugaban ƙasa. To kaga wannan shi kaɗai wannan zumuncin ma ya isa in je wajensa. Kuma su kansu sun yi tunanin wannan zumuncin, domin a satin suka je suka kai wa mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara tare da su da har da wasu tsofaffin ministocin shi Buhari da Malam Nasiru El-Rufai, tsohon gwamna na Kaduna, da dai sauran wasu mutane haka suka je suka yi wa Buhari barka da sallah. Kuma wannan kaga ba shine na farko ba kai masa ziyara. Lokacin da yake Daura ma ai sun kai masa ziyara ta ban girma. To don haka a duk inda mutane suke ya kamata su rungumi junansu akan 'yan uwan juna ne, kada wani abu ya shiga tsakaninmu. Ita siyasa wasan kamar wasan dambe ne, kai da gwaninka, ni da gwanina. To duk lokacin da gwanina ya samu nasara, ba dan gwaninka bai iya ba ne, a'a, haka Allah ya kaddara gwanina ya samu nasara, naka kuma bai samu nasara ba. Watan wata rana kuma sai naka gwanin ya samu nasara, ni kuma nawa gwanin bai samu nasara ba. Haka ita rayuwa take a duniya gabaki ɗaya. Babu shakka ina abin tinƙaho ne, watan ziyarar da na kai wa mai girma Atiku Abubakar. Kuma kamar yadda mutane suke tunani, ka san shi kullum ake cewa duniya rawar 'yan mata, wani lokaci na gaba sai ya koma baya, na baya kuma sai ya komo gaba. Atiku idan an ce ya zama shugaban Najeriya a yanzu babu mamaki, saboda gogagge ne. Na yi adawa da shi da, amma adawa irin ta siyasa. Yanzu kuma sai nake ganin ai gaba ɗaya hoton ƙasar gaba ɗaya ina gabar maso yamma. Idan ka kula, mutum biyu ne wanda yake a yanzu babu wani mai sura wacce ta fito za su iya zama shugabannin ƙasa. Su biyu ne ga su nan mataimakan shugaban ƙasa, Kashim Shettima da shi Atiku Abubakar. Kuma ta wani ɓangaren Kashim Shettima ya fi Atiku ya zama kusan shugaban ƙasa a kusa. Ta wani ɓangaren kuma Atiku ya fi zama ya zama kusa da cewa ya zama shugaban ƙasa. Saboda ba don wani abu ba, shi Atiku gogagge ne a wajen tsayawa wannan takara. Kamar mutum ne mai tafiyar kilomita 100, sai ya zama ya ci 80. Da wanda zai tafiya kilomita 100 ya ci 50, kaga akwai bambanci tsakaninsu. Komai zai iya faruwa a wannan lokaci. Allah ya ba Kashim Shettima nasara ya zama shugaban ƙasa. Idan kuma Allah bai rubuta haka ba, to komai zai iya faruwa wani lokaci Atiku ya zama shugaban Najeriya.
Ni abin da.